Idan ya isa ya cika professor, yadda ka'idan da ya shimfiɗa cewa ba za kawai a zo mutum ya ɗauko Alkur'ani ya yi gida sabo. Yanzu baban mutum a Kano, mutum ya yi sabon gida, duk wanda ya gida kam zai ɗauko mutum a wani gari ne a zo a yi masa karatu Alkur'ani. Yanzu ma'ana na gina gida na a nan Yola, ba a nan zan nemo almajirai a zo a yi min karatu ba? Ko ba haka ba? In a Kano na gina ba, yanzu shi ba a Kano yake ba, ya bar Kano ba, ya bar gidansa, ya tafi Bauchi. Wa Allah ne ya gaya maka haka? Yanzu shi a Bauchi ba yake karatu, a Gwallaga ne ko menene? A Gwallaga yake karatu ba. Shi takanas ba ya bar garinsa kaf gaba ɗaya ya tafi tafsirin ma anzalallahu biha min sultan, abinda Allah bai ce a yi shi ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a shekaru 63 da yayi, mu ɗauko ma na annabci shekara 23 da yayi a Madina ko a Makka, bai taba yin tafsirin Alkur'ani ba, bai taba yi ba. Sahabbai ba su taba yi ba, tabi'ina ba su taba yi ba, tabi'ina ba su taba yi ba. Shekara 1000 ba a taba yi ba, 1300 ba a taba yi ba. Sai da 1300 da yan kai ne aka fara tafsirin Alkur'ani a Afirka. Har yau da ina gaya muku nan, tafsirin Alkur'ani bai shiga ƙasar Saudiya ba. Kuma idan ta shiga, ina so ka kawo mun tafsirin Sudais ko Shuraim. Duk malaman Makka na ina so ka kawo mun tafsirin da wani yana ja musu baki suna fassarawa a cikin watan Ramadana. To saboda haka ramaka Allah, yadda ka ce ibada ba za a yi shi ba, kawai ka a zo a ce a karanta Alkur'ani saboda na samu gida a karanta mun, ba nasi, ba zai yiwu ba. To kaga babul aula tafsirin Alkur'ani. Saboda haka aka ramaka Allah, to ka taimaka kai maka ba mu nassin Alkur'ani da hadisin da har Allah cikin watan Ramadan ka bar matanka da 'ya'yanka. Sannan kuma daga ƙarshe ya ce za a ɗauko mutane ne a ba su kuɗi a yi musu yanka. Yanzu shi da ya tafi Gwallaga, ba a yanka masa kaza ya ci tsakani da Allah? Sannan kuma idan ya tashi ba a sallamarsa da kuɗi tsakani da a'a mabarikar masa? Ni dai na tambayarsa, tsakaninka da Allah, da kaje ba a yanka maka kaji ka ci? Shi ne nace tambayoyi da kawai muke yi. Tsakaninka da Allah, idan ka tashi ba a baka kulli ka ce a kai ka zo ne ka fi sabilillahi? Tsakani da Allah. To ina laifi ni ma mali almajirai suka taru mutum biyar, mutum 10, suka zo suka sauke Alkur'ani mai girma, aka ɗauki aka ba su 10,000, 20,000 ko 50, sannan aka yanka kaji aka yi walima. Allah yana cewa kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'una. Prof bai karanta wannan ayan ba. Kul bi fadlillah, ga musu ya Rasulullahi, idan mutum ya samu falalar Allah, ya samu rahamar Allah, to ya nuna farin cikinsa. Manzo Allah yana cewa idan mutum ya yi aure, ya je ya yi walima walau bishatin ko da ɗan taure. To saboda haka na samu gida, zan ya in yi walima, in tara jama'a, a sauke Alkur'ani, a ci abinci, a samun albarka, a tafi. Wannan shi ma din sai kun yi mata bita da kulle. Sannan kuma akrama kallahu, ina tambayanka har yanzu. Na uku, a zamanin manzon Allah fa ba Qur'ani hadadde, balle yanzu kai mana hukunci dan me za a yi ta.